Ku. To mu kuma muna jira ne sai ya taimake mu sai mu taimaki addini. Shi yasa ba zai taimaki kowa ba. An zo ana aiki na masallaci, ko ana aiki na marayu, ko ana wani hidima da kake so a yi, janareton masallaci ko wani abu da ya shafi al'umma ko addini, sai ka ɗauki wayarka sai ka sayar, sai aka yi wannan aikin da shi. To ka nuna ma Allah cewa wannan abun in ya baka da ka yi. Amma in damuwarka ta taso ko kuɗin makarantar yara, idan ka sai da wayan, kaga wannan shine kake yi da gaske. Abin da ka sayar da wayanka don shi, shi da gaske kake yi. Amma spikan masallacin ku ya ɓaci, an yi kwana 5 bai gyaru ba, janareton wayarka za ta iya sayan janareton, baka sayar ba, kuma ka ce ma Allah da gaske kake yi. Wadda in wani hidimarka ko na 'ya'yanka ya zo, da ka iya sayar da filinka ka yi. To a gun Allah wannan abun da ka sayar da filin shine kake yi da gaske, shine kake yi da gaske. To abin da ke hannunkan, abin da ke hannunkan shi Allah ce ka yi aiki da shi. To ya nuna duk yawan abin da ke hannunka da ka iya amfani da shi. Amma in jira kake sai ya baka kafin ka yi, to wannan ba da gaske kake yi za ka yi ba. Saboda haka shiri ma Ramadan, tsari ma Ramadan, wato shauƙi da roƙon Allah ya riskar da kai watan Ramadan da kuma abin da kake da niyya ka aikata na alkhairi a watan Ramadan. Abu na biyu shine hakkoki na jama'a, kawar da ƙiyayya da gaba da 'yan uwantaka da yake tsakani. Kasan yadda muke maganan nan, akwai da za ka samu waɗansu masallacinsu ma ɗaya, amma har Ramadan ɗin ya shiga ya fita ba su magana. So yana daga cikin tsari da Allah ya tsara na musulmai kafin Ramadan ya shigo duk su samu sulhu a tsakaninsu. Rashin sulhun matsala ne wa Ramadan ɗinka. Wannan azumi da ake na Litinin da Alhamis, shi ai ba ma farilla ba ne, nafila ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa tu'radul a'malu ala Allah yawmal ithnain wal khamis. Duk ranar Litinin da Alhamis ana bijirar da ayyukan bayi a wajen Allah, ana ɗaga ayyukan bayi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa uhibbu an yu'rada amali wa ana sa'im. Annabi sai ya ce to ina so a bijirar da aiki na a kai shi gaba ga Allah ina mai azumi da azumi a ciki. Don shi azumi, annabi ce la mithla la, shi azumi bayi da sa'a.